Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna 'Yar Kwangila na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar ne a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Suna ta hira aka zo tafiya da anti, lokaci ya yi. Dole ta miƙe sanye da yunifom ɗinta. Taufik ya bata abubuwan da suka siyo mata, ma'aikata suka duba sannan ta shiga ciki da shi, su kuma suka fito. Taufik ya dinga raba wa ma'aikatan kuɗi tare da tambayar wani ma'aikaci, menene matsalar ku a wannan gidan? Abin da ya lalace gwamnati ta kasa yi muku. Ma'aikacin nan ya lissafo wa Taufik, Taufik yana rubutawa. Sannan ya tafi gida. Suka sauke Bilkisu tare da yi musu sallama kan za su dawo biki. Taufik ya ba wa Rocket kuɗin kayan ɗakin Bilkisu masu tsada. Ilham ta ba wa Bilkisu kuɗin gyaran jiki. Ta ba wa su Rukayya ma da matar Rocket nasu kuɗin, suna ta godiya suka tafi. Kafin su fita a garin, Ilham ta kira su Hamza abokanta suka taru kuwa. Gaba ɗaya suna murna. Ilham ta ce kaga wanda suka yi maganin Allah. Fitowa Taufik ya yi suka gaggaisa da su Hamza ana wasa da dariya. Haka Ilham ta sa Taufik ya ba wa kowannensu kuɗi masu kauri wanda za su ƙara jan jari. Suna ta murna da godiya. Gashi yanzu sun nutsu. Hamza ya ce sai wata rana za mu kawo ziyara. Ilham ta ce sai na haihu za ku zo. Allah ya kai mu, cewar Sagiru. Hamza ya kalli Taufik ya ce dare zai muku. Ya musu maganar su ta 'yan daba. Ya ce ku yage kawai, ai mun gode tunda kun mana eya ne. Ku ware kawai. Tafiya su Taufik suka yi suna murmushi. Ba su tsaya ba sai ƙauyen su baban Ilham na asali, shi ma da ke garin Yobe dab da Gombe State. Dama sun san Ilham, suna zuwa da anti, ba su sha wahalar gane ta ba, amma su ma sun sha mamaki. Gaba ɗaya 'yan Fulanin daji ne, gidajensu kaf na bukka ne. A gurguje suka zaga dangi, Taufik yana raba musu kuɗi, suna ta murna da shewa. Daga nan dare ya fara, amma Taufik ya ce su wuce dangin maman Ilham da ke Yobe cikin gari. Haka suka yi kuwa. Wani ƙaton gida Ilham ta kai su na bulon siminti. Gida ɗaya ne amma waje-waje kowanne da ɓangarensa. Suna yin fakin ba su samu kowa a wajen ba. Ilham cikin gidan ta shiga tana salamu alaikum. Ku fito matan gidan nan, kuna ina? Jin kamar Ilham suka fito da ƙyar su ma suka gane Ilham ce. ‘Yan matan gidan suna Fatima, Maryam, Lawisa suka fito baki buɗe suke kallon Ilham. ‘Yan matan sanda Ilham ba ta da gata sun tsane ta, ba sa kula ta saboda wai bata waye ba, ita ba 'yar birni ba ce. Shi yasa idan ta zo wajen suke hantarar ta ko su kore ta, suna zaginta da dukanta. Kuma aiki suke sa ta saboda sun ga ba ta da gata. Yau sai suka raina kansu. Ga su 'yan birni amma Ilham ta fi ƙarfin ma ta jera da su. Za a iya cewa 'yan aikinta ne. Duba ta suka yi suka ga shigarta da tsarin kwalliyarta, gashi ta ƙara haske da ƙiba, ta yi wani babban kyau mai ɗaukan hankali. Cikin muryarta mai daɗi Ilham ta ce, ya kuke ladies? Ya gidan? Hannatu ganin Ilham ta fi su komai ta wani ɓata fuska tare da amsawa da ƙyar. Na fita washe baki ya ce Ilham, wai ashe kin yi aure ba gayyata? Surukan kiran nan sun zo har da Balarabiya, wai ita babarsa. Da gani zai yi kyau mijin naki, ga naira kin caɓa wallahi. Hannatu tsaki ta ce to menene dan Balarabe ne, aikin banza. Manyan matan gidan ne suka fito tare da wasu mazan suna yi wa Ilham sannu da zuwa. Gidan ba dai tsafta ba, ko ina tas. Wajen wata dattijuwa aka shimfiɗa wa Ilham ƙatuwar tabarma. Ta ce da mijina muka zo. Yana waje. Wacce aka kira da Inna Tsohuwa ta ce na je ku shigo da mijin Ilham. Da sauri duka 'yan matan suka yi waje yuhu za su don sa ido saboda su ga a wace irin mota aka kata. Baki buɗe suke kallon motocin hankalinsu a tashe. Wa Ilham kucaka ce da wannan mai kuɗin, motoci sun fi takwas masu tsadar gaske. Ba su taɓa ganin irinsu ba. Hannatu ta daɓe baki tare da cewa ni ma irin wannan mijin zan samo, wani wahala ne samun irinsu. Dariya Fatima ta yi ta ce ashe za ki tsufa a gida ba aure. Ita ma Allah ne ya bata, cewar Nafi. Rasa a wace motar mijin Ilham yake suka yi. Nafi ce ta yi wa wani security magana, ka faɗa wa mijin Ilham ya fito za mu shiga da shi.
Gilas ɗin arniyar motar da ta fi kowacce kyau ya ƙwanƙwasa kaɗan. Gilas ne ya ƙasa, wani ƙamshi da sanyi ne suka daki hancin sa Hannatu. Taufik ya sanarwa ya fito, motar security ya buɗe masa a nutse. Ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya fito, sai da ya wani ƙara taje gashin kansa. Sannan ya zuro ƙafa ɗaya. Tun daga takalminsa suka zauce da irin hasken ƙafarsa. Saboda hasken nan dai ba na 'yan Najeriya ba ne. Ya ɗan ɗauki lokaci kafin daga bisani ya fito, gaba ɗaya cike da izzarsa ta mazajen ƙwarai. Kwarjini da irin surarsa da tsantsar kyawunsa ya sa su Hannatu suka susuce. Kasa haɗa ido suka yi da shi, suna ganin su 'yan mata ne sun isa. A hankali Lawisa ta raɗa wa Fatima ɗan girman kai ne, sai isa da wani takama yake yi. Fatima ta ce kar ya je mu, babu ruwana, wannan zai iya marin mutum. Gaida shi suka yi, yana danna waya ba tare da ya kalle su ba ya amsa. Nafi ta ce shigo mu je. Suna gaba yana bin su a baya suka shiga gidan. Har wajen da Ilham take. Tunaninsa Hannatu baya dariya, sai suka ga yana kallon Ilham ya wani wangale ɗan ƙaramin bakinsa yana sakar mata murmushi. Da ido suke wa junansu su gina mamaki Ilham ta bawa suna fiyen da ko kunyarsa ba ta ji. Zama ya kusa da Ilham ɗinsa yana raɗa mata abu a kunne suna dariya. Har matan gidan da maza magidanta suka zo aka gaisa. Ilham ce ta dariya ta ce kawu shi ne fa, shi ne mai kawu ya tambaya, ta ce shi ne ɗan mujiri ɗan nawa. Dariya suka yi gaba ɗaya, wai Ilham fulatanci ta wai ita miji shi ne ɗan mujiriɗo. Ana ta hira har Taufik. Maza da mata su kuma 'yan matan suna gefe suna gulma, sai kallon Taufik suke yi. Lawisa ta ce ni fa son shi nake yi wallahi, sai na gwada sa'ata. Baki buɗe suke kallon ta. Nafi ta ce miji 'yar uwar taki, Allah ya sauke kuma Allah ya bada sa'a. Mu 'yan uwa sai dai mu sa ido mu kalla, kuma dai ki yi hattara. Babu ɓata lokaci Lawisa ta koma wajen Ilham ta maƙale ta fara ƙawa da Ilham. A haka take so ta ƙwace wa Ilham miji. Amma dai sai gobe za ku tafi ko? Inna ta tambaya. Taufik ya ce sai gobe. To bari a gyara muku masauki. Taufik ya fi son hotel yanda za su sakata su wala, amma babu damar yin musu. Dole ya ce da Inna ba damuwa. Kallonsa Ilham ta tare da sa hannunta a saman sumarsa ta ɗan girgiza ta tana dariya. Shi ma dariyar yayi, ya san me take nufi. Yar ƙaramar akwatinsu wanda kayansu a tare suka shirya a ciki ya aka kawo masa. Ya ɗauki abin da zai ɗauka ya sallami direba da securities ɗin nasa, dama already ya yi musu booking ɗin masaukinsu. Wucewa kawai suka yi abinsu, ba su da matsalar komai. Taufik masallaci suka wuce da kawu Salisu. Ilham kuwa sallar magariba ta yi tare da Isha, sannan ta duba masaukinsu. Ɗaki ne ya sha gyara, katifa ƙatuwa ta sha bedsheet mai kyau da bargo. A tsaftace, ba komai a ɗakin sai ƙaton kafet wanda aka malale ɗakin da shi. Sai sallaya guda biyu, sai banɗaki a cikin ɗakin ya sha tiles mai kyau da tsafta ko'ina. Sai ƙamshin turaren wuta yake yi. Ta san Taufik ba zai samu wata matsala ba, amma duk da haka sai da ta sake wanke banɗakin. Ta sake gyara ɗakin yana ta sheƙi da ƙamshi. Duk don kar ma a samu matsala. Ba ta son Taufik ya ji ba daɗi ko kaɗan. Abinci aka shirya musu lafiyayye, jalof ɗin taliya da naman rago. Ta sha ganyen alayyahu har da ƙwai. Sai tuwon shinkafa miyar kuɓewa da ya sha kifi, sai kuma lemo da ruwan roba faro. Lawisa tana so Taufik ya dawo ta je, sai ko kawu Suleiman ya ce kar ya soma ganin yarinya ta nufi masaukin su Ilham. Lawisa ta ji haushi. Su Nafi sai dariya suke mata. Ta ce Allah ya kai mu gobe, wallahi sai na yi foundation mai kyau a zuciyarsa. Za ku gani. Kun san ni fa ba sauƙi. Kyan nan mu ma ai muna da shi har a gaya mana kyau. Ta ja kwafa ta cikin ɓangaren su. Taufik ko yana dawowa daga masallaci ya iske Ilham har ta yi wanka ta sa kayan baccinta masu kyau. Kasa ɗauke idonsa ya kanta. Yana ta kallonta. Riga ne da gajeren wando pink color sun yi mata kyau sosai. Tana danna wayarta suna ta chatting da Ramsey, tana ba ta labarin soyayyarta da MJ. Ba tare da Ilham ta kalle shi ba ta ce, ka je ka yi wanka, yunwa nake ji. Kai nake jira. Ke nake jira ki zo ki min. Na Allah ka yi haƙuri honi, nan fa gidan surukanka ne.
Zan kama ki ne, i na ji, ka fito. Ya furta yana murmushi, ita ma Ilham haka, sannan ya shige ban ɗakin. Brush ya tare da wanka, ya ɗauro alwala ya fito. Yana fitowa ko goge jikinsa bai yi ba. Ya zo ya rungume Ilham. Ya kwanta a jikinta. Ta ce, "Honey, yunwa, ko kai baka ji ne? Tun safe a hanya fa muke. Please ka shirya mu ci abinci tukun, ko ma menene sai mu yi. Ni ba ta abinci nake yi ba." Rabuwa da shi Ilham ta yi, ta ga da gaske ba cin abincin zai ba, kuma ita ma so yake ya hana ta ci. Sauka ta yi ta fara cin abincinta, yana ta mata shagwaɓa kamar ƙaramin yaro. Ko cokali biyar ba ta bai ce, "To cin abincin nan ya isa haka. A zo mu kwanta." Tashi ya kashe wutar ɗakin. Da sauri Ilham ta sha ruwa ta je ta rufe musu ƙofa. Ta ce, "Nan fa gidan surukai ne. Ya kamata dai a riƙa rage abubuwa sai mun koma gida." Ya ce, "To ni me na ce daga na ce mu zo a kwanta da wuri?" Nan suka fara wasanninsu na soyayya. A daidai wannan lokaci Lawisa da sauran 'yan matan suka roƙi Kawu Suleiman, "Don Allah kawu, wajen 'yar uwanmu za mu je mu ɗan yi hira. Kaga sai mu saba da juna kafin mu je gaishe ta garinsu. Don Allah kawu ka bari mu je, ba za mu daɗe ba." Haka su nufi gaba ɗayan suka haɗa baki har sai da kawu ya ce, "To ku je, tunda hira za ku yi da 'yar uwarku ai zumunci ne. Sai kun dawo. Amma kar ku daɗe." Suna murna burinsu ya cika, dama sa ido da gulma za su je. Har da godiya wajen kawu, gaba ɗayan su biyar suka tafi inda aka sauƙi su Ilham. Ilham suna tare da Taufik suna ta wasan su, suna ƙyalƙyala dariya, suna magana ƙasa-ƙasa. Suka ji ana buga ƙofa. Hannatu har da buga windo. Bakin ciki ya rufe Taufik, an yi masa bukulin jin daɗinsa. Ilham ma haka ta tashi tana tambayar waye. Lawisa ta ce, "Mu ne su Lawisa muka zo taya ku hira." Taufik cikin muryarsa mai daɗi, "Mu ba ma hirar da." Kafin ya ƙarasa har Ilham ta rufe masa baki da tafin hannu ta ce, "Bari mu buɗe muku. Muna hira." A hankali ta ce, "Kai so kake ka ba mu kunya ne? ‘Yan uwa su zo a ce za a hira ka ce wani ba a hirar dare." Babu wani kaya a jikinsa na kirki, kayan bacci ne. Ilham ta ce, "Don Allah ka sa kayan kirki mana." "Wallahi ba su isa ba, 'yan iskan yara daga zuwa gidan iyayensu za su takura mun. 'Yan uwan nawa kake zagi? Sorry, amma ba zan canja kaya akan wayannan yaran ba. Su zo su ganni da kayan bacci na mana. Ke ma ki zauna haka, idan kunya ta kama su sai su tafi ai." Tashi Ilham ta buɗe ƙofa, Taufik yana kwance ya rufe jikinsa da bargo. Kansa ne kawai a waje yana danna waya. Ilham da guntayen kayan baccinsu. Su Lawisa sai kuskus suke yi, Taufik da Ilham suna kallon abin da suke yi. Ashe ba hira ce ta kawo su ba. Taufik a ransa ya ce, "Zan yi maganin ku." Dan su ƙirƙiro abin cewa na fita ce, "Ilham, ya kuka ga nisan tafiya kafin ku zo nan? Kun sha fama ko?" Ilham ta ce, "Gaskiya akwai nisa, mun sha hanya. Na taɓa yin saurayi a Rivers State amma ɗan Kano ne, can yake da aiki, idan zai zo min yana shan wahala." Ilham ta ji hirar tasu ba daɗi ta ce, "Tab, lalle kam." Maryam ta tsoma baki ta ce, "Jiya muka gama wani aiki Ilham na polio. Ai ni aiki na shiga sosai, ina laifi. Zan samu 8,000 ko 10,000. Kin ga duk yin aikin polio, kaji uku manya gashin amarya nake siya gasassu na je na baje mana da ubana da ƙannena mu ci mu ƙoshi, ga jus mai sanyi. Sannan na sa katin waya na 3,000 na kira saurayina da nake so mu sha hira. Na ji sanyi a raina, na ji daɗi." Dariya suka yi gaba ɗaya har Taufik ya murmusa. Hannatu ta ce, "Ke kam kin yi asara Maryam. Wai saurayi talaka sai dai ki kira shi. Har kuɗi fa take bashi. Asara yawun bacci." Ilham ta ce, "Tab, Allah ya kiyaye, saurayi bai bani ba ni na bashi tun kafin mu yi aure. Ni saurayi idan baya bani ba abin da ya shafe ni. Akwai wani saurayi na Lawan kai na so guy ɗin nan saboda yanda yake bani kuɗi." Gyaran murya Taufik ya Ilham a ranta tana dariya, dama saboda shi ta faɗa don ta ga kishinsa, amma ta san ƙarya take yi kawai. "Ilham, wai mijinki baya magana ne? Ka fito mana a yi hira," cewar Lawisa. Taufik ya wani haɗe fuska ya matsa su tafi, nan take ya fito gaba ɗaya wai toilet zai je. Gaba ɗaya surar Taufik ta firgita su. Ilham ya ɗauka cak ya ce, "Mu je ki min wanka." Su Lawisa dai su tsaye suka yi tare da barin ɗakin, wai kunya suke ji, suna ta cewa mijin Ilham ɗan iska ne.
Dariya su Ilham suka dinga yi suna juyawa suka ga wayan ba kowa. Sun fita da gudu. Ɗorawa suka yi daga inda suka tsaya, abin ya musu daɗi yadda su Lawisa suka tashi suka tafi. Washe gari lafiyayyen kari aka kawo musu, kunun gyaɗa ne. Ga ƙwai soyayye da doya da ƙwai, sai ruwan shayi da farfesun kaza. Da wuri suka yi shirin tafiya, Taufik haka ya musu yayyafin kuɗi suka tafi. A ranar suka bi jirgi sai gida, yaransa suka koma da motocin. Ummi tana kicin tana girkin su na Larabawa, ta ji Ilham tana, "Ummi, umman mu mun dawo." Ƙamshin girkin ya sa suka wuce kicin direct domin sun san tana ciki. "Sannun ku da dawowa, kun sha hanya da wuri haka?" Taufik yana jin ƴar ƙaramar akwatin su ya ce, "Ummi, da nisa ne kuma ina da aiki a ofis sosai. Yanzu ma dole zan je tunda na dawo da wuri." Ɓangaren suka wuce a gurguje. Taufik ya wanka tare da sheƙa gayu cikin ƙananan kaya masu matuƙar kyau da tsada. Ilham tana ban ɗaki tana wanka, ya shiga bedroom ɗin. Jin ƙarar ruwa ya buɗe toilet ɗin da kansa. Tsaye ya hango ta tana wanka. Magana ta yi masa, "Har ka shirya?" Ya ce, "I, na shirya." Ƙura mata ido ya ce, "Kin yi kyau baby." Ta ce, "A hakan ina wanka?" Ya ce, "To zan tafi ofis, shi ya sa na ce bari in gaya miki. Zan shiga gidan su MJ da Sadiq, sai dare zan dawo." "Shikenan, Allah ya dawo min da kai lafiya. Ka kular min da kanka, kar ka yi dare da yawa. Na ga baka ƙara cin komai ba." "Kin san a ƙoshe nake, sai na dawo zan cike min girkin ki mai daɗi." "Ok, ba damuwa," Ilham ta furta. Haka ya tafi ya shiga mota murmushi ɗauke a kan fuskarsa. Haka ma a ofis sai ya yi ta dariya shi kaɗai yana ta faman tuna abubuwan Ilham da take masa na abin dariya da nishaɗi. Sakatariyar ɗinsa ne ya shigo da wasu files ya ce, "Sir, baka cike nan ba, ka manta." Karɓa Taufik yana nishaɗi ya fara cikewa, sai ya manta ya rubuta wani abu daban. Yana ta faman tunanin Ilham ɗinsa. Sai da sakatare ya ce, "Sir, ka yi mistake." Karɓa ya gyara sannan ya bashi ya tafi. Shi kuma Taufik kwanciya ya a kujera mai jujjuyawa. Yana wani kaɗa biro yana zuba murmushi shi kaɗai. Glass cup na ruwan juice a hannunsa yana korawa. Ganin tunanin ya yi yawa sai kawai ya ɗauki wayarsa tare da kiran Ilham. Suka kama hirarsu cike da nishaɗi ga so da ƙauna. Ita ma Ilham tana kicin tana haɗa lemo kafin ta zo ta fara girki, suna ta waya. Tana wani furta masa kalaman ƙauna gwanin ban sha'awa. Allah sarki Anna da yaranta mata tare da sauran jikokinta duk sun daidaita sahunsu yayin da bikin Ramsi ke karatowa. Da Ilham ake shirya komai. Shi ma Taufik ta ɓangaren kwanci tashi bikin Ramsi saura sati 2, komai na kayan ɗaki Taufik ne ya yi wa Ramsi. Ilham kuma ya bata kuɗi ta shirya mata kicin. Gidan MJ babu nisa sosai da na Taufik. Ita ma sun tsara sai an kawo amarya za a yi dinner. Gyaran jiki Ramsi take sha domin iyayenta sun tsaya mata tunda Taufik ya ɗauke musu nauyi. An zuba gayya ta 'yan mata masu ji da kansu. Ankonki shine gate pass ɗinki, ɓangaren maza ma sun yi gayya sosai. Ummi da Babba kuwa su ne ƙawayen iyayen ango na kusa. Biki saura sati ɗaya Ilham ta gama haɗa akwatinta na tafiya bikin Ramsi. Babbar ƙawa. Taufik kallonta kawai yake yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.